Innal mubazzirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura. Wa imma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura. Bayero yana sarki, sarkin Kano Sunusi ya shigo daga Bichi yana ciro min Kano 1937. To shine da shi Alhaji Abubakar da Alhaji Nuhu man dan Amu da sauran malamai. Shi sarki Kano Sunusi ba wanda fi san malamai. Za su zo nan ciranci gidansa da azumi, ai magarba, ai buɗe baki, ai isha'i, ai tarawihi. To shine kakan Abba Gida Gida ɗin nan. Kar ku ga na ya faɗan sunansa, alkhairin da suka samu Kano da yawa shine wasiɗa.
Shi kakan
Kakan Abba Gida Gida, Alhaji Abubakar Nawali. Zan faɗi wani ma da ƙarshe. Shikenan sai ya ce da sarkin Kano Sunusi, ai ya kamata ga Malam Gwani Dahiru ya rinka karanta mana mata yasar min alqur'ani. Shine aka nemo alƙalin Bichi Mustafa, mahaifina yana ja, alƙalin Bichi Mustafa yana fassara. To da yawa duk gidajen rediyon da aka ishe ni akan tambaye ni asalin ya aka fara karatun nan ma. Asalin fara shi. To wasu suna da ja, kasan ɗan adam kowa da irin ra'ayinsa, fahimta fuska, kuma wasu son zuciya yana shigowa ciki. Shi dai karatun nan na gidan sarki, fadar Kano, tun da kan Dabo na farko, kamar yadda nake jin tarihi, abin da fadojin Kano suke yi karatun ashfa. Karatun ashfa ake yi idan watan Ramadana ya tsaya, kuma da safe. Na taɓa zuwa, limamin Kano Malam Ɗan Amu ne yake fassara, ko na manta dai mai fassara, da daɗewa lokacin mulkin Abacha. Ana wazirin Kano yana ja, limamin Kano yana fassarawa. Shine abin da Kano aka gada. Allah ya gafarta wa sarkin Kano Sunusi na ɗaya. Ya zan feɗe ko a yadda kuka yadda, amma yadda na faɗa ɗin nan gyatuma ce take gaya mu. Ita kuma a cikin jikokin babban wali na Zaria, Shehu Umar Wali mai alfiyatu ɗariƙi, ita ce babba a Kano, ita ce gaba da mahaifiyar Abba Gida Gida. Saboda haka zancen karatu ni ban ga abin ɗaga ƙaya ba. Shi malam kakan Abba Gida Gida ya je Nijar karatu wajen kakan mahaifina Gwani Mamadu. Shi kenan. To akwai alaƙa tsakanin Wali Suleimanu da shi can kakanninsu a Zaria. Wali Suleimanu ya je karatu. To shi kakan Abba Gida Gida mahaifinsu ya musu wasiya kowa ya je Nijar ya samu Alƙur'ani. Su kuma dama gidan Muhammadu Aminu, gidan Shehu Umar Wali, gida ne na fiƙihu. Dan ba wai zuga kai ba, duk wani malami a Kano a da shekara 100 ya je Zazzau wajen kakan su Abba Gida Gida, sunansa Shehu Umar Wali. Wazirin Kano Muhammad Gidado, ubansu Isa Waziri, ya je karatu. Babban malami ma Alƙali Ibrahim Mai Gari, malamin ma Nasiru Kabara, ya je karatu. Gidan wazifa a nan Ƙoƙi sun je sun yi karatu. To shine shi Muhammad Aminu mahaifin Abubakar Nawali ya musu wasiya su kuma su je in sha ruwa can garin da aka haifi mahaifina shi karatu. Da suka je bayan watanni ko shekaru, sai Wali Suleiman ya tura mutum ya je in sha ruwan wajen shi Alhaji Abubakar Nawali. Ya ce ya zo Ahmadu Sufi. Ahmadu Sufin nan shi ya haifi Usainu Sufi, shi ya haifi Hassana Sufi, shi ya haifi Aishatu. Aka ce an bawa Abubakar Nawali Aishatu Mowa kenan. Ita kuma ita ta haifi uwar Abba Gida Gida. Saboda haka aka taho da shi aka yi aure.
Mutanen da Ƙur'anin ne a gabansa, sai shi ba zai zauna ba. Ahmadu Sufi ya ce ya ba shi ita, amma ba zai ga auren ba. Ahmadu Sufin ne bai ga auren ba kuma ya rasu. Bayan ya zo an yi auren, sai shi ba zai zauna ba. Sai aka haɗa shi da 'ya'yan Wali Sule. Akwai Alƙali Imamu, bai fi shekara 20 da rasuwa ba. Akwai Ujudud, ya kai 58. Na san lokacin da ya rasu, ina matashin yaro. Sai aka haɗa suka tafi can Nijar. Da suka tafi Nijar za a yi musu aure, sai fadar Kano, domin lokacin da Abdullahi Bayero da Wali Sule haka suke, aka aika da mutum kuma cewar gashi an je an fara samun karatu, Alhaji Abubakar ya dawo, an haɗa shi da yara ya tafi da su, su ma sun fara samun karatu, a ba da wanda zai kula da su. To shine Gwani Mamadu yana cikin gwanaye, yana da 'ya gwanaye kamar bakwai, su Gwani Nafi'u, su Gwani Ibrahim, su Gwani Salihu. Malam nawa yana can, shi mahaifina ina can yana karantar da yara. Sai Mamadu, ana ji ko? Sai Mamadu ya ce a kirawo shi. Aka kirawo shi, ya ce to fadar Kano ta aiko tana so a ba da wanda zai kula da karatun waɗanda suka karatu. Shi ne aka ba da Gwani Ɗahiru, aka taho da shi. Asalin taho da shi kenan, ba gafaka ya ɗauko ya shigo Kano ba. Darajar Alƙur'ani sarakunan Kano da sun santa. To da ya zo, takaita maka tarihin nake.
Na'am.
Shine bayan sarkin Kano Sunusi Bayero yana sarki, sarkin Kano Sunusi ya shigo daga Bichi yana ciro min Kano 1937. To shine da shi Alhaji Abubakar da Alhaji Nuhu man dan Amu da sauran malamai, shi sarki Kano Sunusi ba wanda fi san malamai. Za su zo nan ciranci gidansa da azumi, ai magarba, ai buɗe baki, ai isha'i, ai tarawihi. Shine sai kuma ai sallama, kowa ya tafi gida. To shine kakan Abba Gida Gida ɗin nan, kar ku gana ya faɗan sunansa, alkhairin da suka samu Kano da yawa shine wasiɗa.
Shi kakan
Kakan Abba Gida Gida, Alhaji Abubakar Nawali. Zan faɗi wani ma da ƙarshe. Shikenan sai ya ce da sarkin Kano Sunusi, ai ya kamata ga Malam Gwani Dahiru ya rinka karanta mana mata isar min alqur'ani. Shikenan malam namu bayan an gama za a yi sallama sai karanta mata isar min alqur'ani. An fahimta ko?
Na'am.
Sai a taso kuma kowa ya tafi gida, shiro ma ya shiga gida. Shi dai wannan Alhaji Abubakar nan dai sai yake cewa ya kamata a nemo mai fassara. Wannan tarihin a kiyaye shi da kyau fa.
Na'am malam, insha Allah.
Shine aka nemo alƙalin Bichi Mustapha, mahaifina yana ja, alƙalin Bichi Mustapha yana fassara. To shine ainihin ban san shekarun da alƙalin Bichi yayi ba, Allah ya karɓe shi. Shine aka kawo ma Nasiru Kabara, suna yi da malam, suna yi da malam, kuma har malam ya samu lalura, ni na shigo. Gyati mata tana gaya mun ta rasu yau shekara 3.
Allah gafarta.
Na ce kin san lokacin da aka fara tafsirin nan? Ta ce bata sani ba, tana da ƙuruciya. To kai kiyasi, ni yanzu ina neman 80, na haura 70. To kai kiyasin, ta rasu tana da shekara kusan 100. Mai shekara 100 ya ce bai san lokacin da aka fara karatu ba, ba ta cika 100 ba, 90 ne da wani abu. Ta ce ba san lokacin da aka fara, haka ta buɗe ta gani. To me mutane suke wani tsugunu tsoma, wai yau shekarar karatu 70 ko ma nawa ne? Mu dai ikhlasi muke nema, ba ma neman wata ɗaukakar duniya da karatun da muka yi, ba ma nema, ba ma nema, ikhlasi muke nema. Wanda Allah ba shi ikhlasi ya gama arziki. Ana ta maimaita, ana ta luguguita magana, ana shekara 70, 80 ne da yan kai. To Alhaji Abubakar Nawali wani abu da yi kuma wanda ya kamata mutane su sani, kamar yadda na faɗa, alkhairan Kano.
Shi kakan Kenan, na'am.
Kakan Abba. Eh, Bayero ya yarda da shi, sai kira shi, Allah jikan Abdullahi Bayero. Malam, shugabanni sun tafi.
Sai ya ce da shi idan rani ya yi rani, lokacin abinci na jin daga dawa sai gero, sai ce da Alhaji Abubakar a zo a sanar da ni inda talakawa na sun shiga tsadar abinci. Shi ya zama informa na alkhairi amma ba informa na sharri ba. Haka kalmar take cewa ko informa ko?
Haka ne malam.
Yawwa. Saboda haka Alhaji Abubakar irani irani shi kuma yana da wakilansa da ya naɗa su binciko masa ya kasuwar hatsi take, sai a zo a gaya masa. Gyatuma tana ban labari a lokacin anini ne yake ƙaruwa, anini. Sai ya zo ya gaya Bayero, shi kuma Bayero sai ya kirawo attajirin da ba taɓa irinsa a Kano ba, wataƙila kuma ba za a kuma ba, Alasan ɗan tata. Kaga su uku kenan, su uku kenan ko? Sun zama murhun alkhairi. Sai Abdullahi Bayero ya ce da Alasan talakawa sun shiga halin ƙaƙanikai. Allah ji kansu da Alasan ɗin da ɗan tatan da Alhaji Abubakar ɗin. Sai a fito da abinci, sai a yi shela, wakilin fuskar kudu ya tura na arewa na gabas talakawa, za a fito da abinci kasuwanni, akwai Mandawari, akwai Kurmi, akwai ɗan Agundi, guda huɗu ne dai santar talaka, akwai Rimi tamu. Sai a fito da abinci, sai a yi ta aunarwa, a yi ta aunarwa, sai wannan abin ya yi ƙasa. To sannan ainihin gwamnati da shi baitulmalin NA a janye da kuma Alasan. To yanzu kirana na ƙarshe, dan Allah dan annabi, masu iko ku kwaikwayi Abdullahi Bayero, ku kwaikwayi Alasan ɗan tata, ko lamarinku ya yi kyau.
Na'am, masha Allah. To malam, kafin mu karkare za mu so a ɗan san wa al'umma abin da ya sawwaƙa na Alƙur'ani ko ya ne?
Na'am.
A ɗan karantawa masu kallon mu, in ya so sai mu je ga karkarewa.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضي ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما وخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القرب حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم.
ذلك خير وأحسن تاويلا. ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمش في الأرض مرحا، إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. كل ذلك كان سيئة عند ربك مكروها. صدق الله العظيم.
Allahu akbar, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya ƙara Na'am malam.
Bari mu yi wa ƙasa addu'a. Allah Ubangiji, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina, Kaduna, Borno, halin da suke ciki, Ubangiji, alfarmar wannan wata ka kawo musu ɗauki.
Amin ya rabbi.
Ka ɗauki musu wannan musiba. Waɗannan yara ma da aka kwashe kwanan nan, Allah ka ba da dama su koma gaban iyayensu.
Amin, amin.
Ni kullum ina tunani, sai mutum ya ce, ah, to misali idan musibar nan kai ta samu, wani irin tunani za ka yi akan harkar ɗa ƙaramin yaro shekara 8? Allah ka kuɓutar da su.
Amin.
Kuma wannan tsadar abinci, tsadar kayan masarufi da lalacewar naira, Allah ka dube mu da ainihin rahama, ka kawo mana ɗauki.
Amin, amin.
Saboda girman annabi Muhammadu da sauran annabawanka da mursalai da mala'iku da salihan bayi da tabi'u tabi'ina, tabi'ina, tabi'u tabi'ina, Allah ka kimsa zukatanmu da malamanmu da mabiyanmu.
Sallallahu
Allah ka cusa zukatanmu, ka kimsa mana taqwallahi, tsoron Allah da ikhlasi.
Amin. Amin.
Duk aikin da ba ikhlasi rusasshe ne. In kana tafiya karatu na zuba, in ba ikhlasi ba za ka yi abin Allah ba, shiriri ta ce. Karatun sai ya tafi aljanna, kai kuma ka tafi gidan kaso na lahira. Allah kiyaye mu da wannan.
Amin.
Allah kiyaye mu da hawan nafs, san zuciya.
Amin.
Allah ka sa duk karatun mai zama na tsoron Allah, bijahil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة
Amin.
إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Shugaban ƙasa da gwamnoni duka na ƙasa da namu gwamnan, Allah ka kimsa musu tsoron Allah, su tausaya wa talakawa, du'afa'ul muslimina. Allah ka nuna mana haka. Allah ka mana ƙarshen wannan kunci. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, fa idha faragta fansab ila rabbika farghab. ربنا وتقبل دعاءنا، ربنا وتقبل دعاءنا، ربنا وتقبل. اللهم صل على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب
Alhamdulillah.
إن شاء الله.